Don haka ya gaya mini wannan: akwai abubuwa biyu da kake da buƙatar sani idan kana son ƙirƙirar dukiya. Ba abu ba ne mai wuya, kuma kowa zai iya koyon wannan. Ya kamata ka san inda kake, sannan ya kamata ka san inda kake son kasancewa. Sannan dole ne ka bi wannan hanya. Yana da sauƙi kuma a bayyane lokacin da kuka fara nazarin shi. Da jimawa ina tambayar kaina, menene waɗanda ke nasara suke yi da ya bambanta da na wasu? Na ga wasu mutane da ba su yi ma karatu ba, ba su ma taɓa zuwa a makaranta ba, amma suna da arziki. Za ku samu wannan a cikin ƙabilu daban-daban. A cikin kowace ƙabila za ku samu talaka da mai kuɗi. Ba a taɓa ganin ƙabilar da kowa mai kuɗi ne a cikinsu ba. Haka zalika ba a taɓa ganin ƙabilar da kowa talaka ne a cikinsu ba. Babu wannan. Canjin yanayi wani abu ne mai matuƙar mamaki. Zan gaya muku yadda za ku canza yanayi. Shi ne wajen maimaita abubuwan da ke bi ta cikin kanku. Nan zuwa 'yan mintuna zan so yin magana a kanku. Zan so ku yi tunanin kanku na wani lokaci. Ku yi tunanin yadda kuke rayuwa a yanzu, sannan ku yi tunanin yadda kuke son yin rayuwa. Don haka, ku kula da duk abin da kuke yi, kuma za ku fahimci cewa a zahiri za ku iya ƙirƙirar tattalin arzikinku. Na koyi wannan da shekaru da dama, yayin da wannan mutum ya gaya min, ya ce, "Bob, idan ka karanta wannan littafi sannan ka yi duk abin da na ce ka yi, to za ka samu duk abin da kake so." Tabbas ban yarda ba kai tsaye, amma sai na ga cewa shi yana cikin farin ciki da ƙoshin lafiya da kuma arziki. Alhali ni kuma ina cikin baƙin ciki da kuma rashin lafiya da kuma rashin arziki. Bana da koyarwa ta musamman. Ya ce min, wannan ba matsala ba ce, abin da ya huce ya riga da ya huce, amma abin da zai zo nan gaba ya danganta da irin hukuncin da za ka ɗauka yanzu. Ya ce min, na san yadda ake samun kuɗi, yadda ake samun farin ciki, da kuma yadda ake tsayawa cikin ƙoshin lafiya. Idan ka yi abin da na ce ka yi, rayuwarka za ta canza. Kuma wannan shi ne ya faru. Shekara mai zuwa na bunƙasa albashina. A gaskiya tsananin rayuwata ta canza. Na ɗau hukunci akan abu guda. Daga yanzu zan samu wani mai bani nasiha. Zan zaɓi wanda ya san yadda ake abin da nake son yi. Sannan zan yi daidai abin da ya gaya mini. Abin da na yi kenan. Wannan shi ne abin da nake yi tsawon shekaru 50. Wata rana na zauna na ɗauki alƙalami na rubuta, zan ƙirƙiri kamfani da ke aiki a duk faɗin duniya. A yau ina yaɗa wannan saƙo a duk faɗin duniya. Zan nuna muku yadda za ku iya cimma burinku. Girma wani ɓangare ne na rayuwa. Idan wani abu bai girma, zai mutu. Idan muna so mu girma, to akwai abin da ya kamata mu yi. Na farko, dole ne mu canza. Ba za mu iya zama a inda muke ba sannan mu samu sakamako mai kyau. Hakan ba zai yiwu ba. Wannan mutum ya taɓa gaya min wata rana, ya ce, "Bob, idan ka canza yanayinka, to komai zai canza a cikin rayuwarka." Ban ma san abin da ake ce ma yanayi ba. Sai ya ce, zan nuna maka abin da ake ce ma yanayi. Ka gaya min cewa kana son samun kuɗi masu yawa. Da gaske ne wannan ne na so, domin ina tunanin cewa idan na samu kuɗaɗe masu yawa, matsalolina za su tafi. Ban samun kuɗaɗe masu yawa, ga kuma bashin da mutane ke biyata. Ban san yadda zan samu mafita ba. Don haka ya gaya mini wannan. Akwai abubuwa biyu da kake da buƙatar sani idan kana son ƙirƙirar dukiya. Ba abu ba ne mai wuya, kuma kowa zai iya koyon wannan. Ya kamata ka san inda kake, sannan ya kamata ka san inda kake son kasancewa. Sannan dole ne ka bi wannan hanya. Yana da sauƙi kuma a bayyane lokacin da kuka fara nazarin shi. Galibi za ku tambayi kanku, amma me yasa har yanzu mutane da dama suna maƙale a cikin rayuwarsu? A gaskiya mutane suna maƙale har yanzu a rayuwarsu. Da yawa su ne ke samun sakamako iri ɗaya kowace shekara. Amma kun san da irin ƙarfin da ke gare mu za mu iya ruɓanya sakamakonmu zuwa ninki mai yawa. Mu ne mafi girman halittar Allah. Muna da ikon jagoranci wanda zai ba ku mamaki idan kun ɗauki lokaci don yin nazarinsu.
Don haka amsar a bayyane ita ce bai kamata mutane su sami manufa ba. Ina tunanin hakan gaskiya ne a yawancin lokuta. Ina tsammanin mutane da yawa na da buruka, amma ba su san yadda za su cin musu ba. Ban tunanin wannan ce matsala. Matsalar ita ce sanin inda muke. Da yawa su ne waɗanda ba su san inda suke ba. Tabbas sun san inda suke a zahiri, amma hankalinsu ya ɓace. Ba su san dalilin da yasa suke samun sakamako iri ɗaya a ko da yaushe. Suna kula da matsala. Sai wannan mutum ya gaya min cewa, zan gaya maka abin da ya sa, shi ne saboda yanayi. Yanzu mu dawo kan wannan ma'ana. Yanayi shine tsarin tunani wanda ke da kusan iko na musamman akan halayenmu na yau da kullum. Ku yi tunani akan abin da zai biyo. Kusan duk halayenmu ɗabi'a ce. Wannan na nufin yanayinmu ne ke sarrafa rayuwarmu, ba mu ba ne ke sarrafa rayuwarmu. Ku yi tunani, mutane na zuwa a makaranta suna koyon abubuwa da dama, don haka suna da hankali, suna da ilimi, amma ba su amfani da shi. Me yasa mutane da dama sun gama karatu amma ba su ma iya samun aiki ba? Ta ya wannan ke faruwa, duk wannan ilimi da ke gare ku amma ba ku iya samun aiki ba? Ta ya wannan ke faruwa, duk wannan ilimi da ke gare ku amma babu ku cikin farin ciki? Zan gaya muku me yasa. Saboda yanayi ne. Wata matsala ce fara ko baƙa, babu bambanci tsakaninsu. Komai wahalar aikin da kuka yi, komai sa'o'in da kuka saka, na yi aiki akan wannan na tsawon shekaru 50, na san abin da kyau. Idan yanayi bai canza ba, sakamakon za su kasance iri ɗaya ne shekara bayan shekara. Ga abin da ke faruwa ga yawancin mutane. Idan kun tuna aƙalla abu guda da na gaya muku, ina son ku riƙe wannan a cikin ƙwaƙwalwarku. Muddin yanayi ne ke sarrafawa, to babu abin da zai canza. Za ku iya gwadawa gwargwadon iko wajen canza wani abu a cikin rayuwarku, amma matuƙar yanayi ne ke yin oda, kun murƙushe. Hakan ba zai yiwu ba. Ya kamata mu tambayi kanmu wasu tambayoyi. Ta kaka ake sarrafa ruwa? Muna da ikon zaɓi, muna da ikon tunani na musamman. Menene canjin yanayi? Yana da mahimmancin ganin a yayin da muke canza yanayi to komai zai buɗe. Da jimawa ina tambayar kaina, menene waɗanda ke nasara suke yi da ya bambanta da na wasu? Na ga wasu mutane da ba su yi ma karatu ba, ba su ma taɓa zuwa a makaranta ba, amma suna da arziki. Za ku samu wannan a cikin ƙabilu daban-daban. A cikin kowace ƙabila za ku samu talaka da mai kuɗi. Ba a taɓa ganin ƙabilar da kowa mai kuɗi ne a cikinsu ba. Haka zalika ba a taɓa ganin ƙabilar da kowa talaka ne a cikinsu ba. Babu wannan. Canjin yanayi wani abu ne mai matuƙar mamaki. Zan gaya muku yadda za ku canza yanayi. Shi ne wajen maimaita abubuwan da ke bi ta cikin kanku. Zan gaya muku me yasa. Ku kalli wannan. Me yasa maimaici yake da amfani wajen canza yanayi? Na fara karanta wannan littafi yau shekara 50, kuma ina ci gaba da karanta shi har yanzu. Ina da wani littafi buɗe a nan, zan nuna muku shi. Ina tsare shi buɗe, ina maimaita waɗannan shafuka biyu tsawon watanni 3, domin na san ta hakan ne yanayi ke canzawa, maimaici ne ke canza shi. Ga abin da ya sa. Ku kalli wannan. Mu ɗauka cewa wannan farin layi yana wakiltar muryata, shi kuma jan layi yana wakiltar ku a yayin da kuke sauraron muryata. Kuna ci gaba da sauraro yayin da lokaci ke tafiya. Ina tunatar da ku cewa akwai bambanci tsakanin ji da sauraro. Za ku iya ji na ba tare da kun saurare ni ba. Yara na yin wannan da iyayensu, suna jin su amma ba su sauraron su. Wannan shine tushen matsalar. Kenan farin layi yana wakilta ta a yayin da nake magana, shi kuma jan layi ku ne a yayin da kuke sauraro na. Yayin da nake magana, ina ci gaba ba ji ba zato sai ga wani tunani ya keto cikin ƙwaƙwalwarku, sai ga shi yanzu kun ɓace cikin tunaninku. Waɗannan layi suna wakiltar abin da muke kira yawan tunani. Kenan za ku kasance a wannan wuri kuna tunanin abin da ya keto cikin ƙwaƙwalwarku, a yayin da ni kuma ina ci gaba da magana. A wannan lokaci ba ku sauraro na amma kuna ji na. Tsawon duk wannan lokaci, farin layin yana ci gaba da tafiya.
Ina ci gaba da magana amma ba ku sauraro. Sai gashi kun sauko daga tunaninku, sai ku fara sauraro na a yanzu. Ana ci gaba da yin haka, sai can gaba ku ƙara ɓacewa cikin tunaninku kuma. Haka aka ci gaba da yi. Kun gani? Shi yasa za ku iya sauraron abubuwa iri ɗaya a koda yaushe. Daga ƙarshe sai ku ce, "Yau ne ma na fara jin wannan." Za ku iya karanta wani littafi sai ku ce, "Ban ma taɓa karanta wannan shafi ba a da." Shi ne a yayin da kuke karatu, idanuwanku suna motsi amma hankalinku na wani waje. Ku yi tunani game da wannan. Waɗancan ɗigon ja suna wakiltar lokacin da kuka fara bin ra'ayin da ya keto a cikin ƙwaƙwalwarku. Yanzu mu cire wannan layi, mu bar kawai ɗigo ja. A tunaninku, wace dama za ta sa ku ci gaba da kasancewa akan waɗannan ra'ayoyi a gaba in kuka ƙara jin abu iri ɗaya? Wannan ba zai yiwu ba, ba za ku kasance daidai a kansu ba, sai dai a wani wuri na daban. Tare da maimaici komai zai iya canzawa a cikin rayuwarku. Yanzu ku saurara cikin natsuwa. Duk abin da ya kamata ku yi shine ku ɗau hukunci. Ina son ku ɗau hukunci yanzu yanzu. Idan gaskiya kuna da natsuwa, to za ku ci gaba da sauraron wannan bidiyo kowace rana a koda yaushe, har abin ya shiga kanku. Maimaici ne ke canza komai.